Basarake ya bayyana yadda fadarsa ta koma mota bayan da a ce wasu ambaliyar ruwa ta mamaye fadar ta asali. Ƙasa da awanni 24 ya rage a fara bikin ranar yaƙi da cin zarafin 'yan jaridu ta duniya. Zai gashi wani ɗan jarida ya rasa ransa bayan da wasu mutane suka banka masa wuƙa a ciki. Wayo. Ɗan majalisar nan ta Doguwa da Tudun Wada ya bayyana cewa a jiya tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi na Kano shi ya fara nuna masa yatsa. Hakan ce ma ta sanya ya riƙe girmansa, har ma dai a ƙarshe aka rawaito yadda ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar ya samu ladan gaban tafi daga hannun manya. Al'ummomi a nan Kano na ci gaba da bayyana damuwarsu kan yadda masu ƙwacen waya ke ci gaba da cin karensu babu babbaka. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda masu iya magana kan ce mai komai da akwai. Shirin dai na yau zai faro ne da wani martani da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke yi a dangane da shirin nan na babban bankin tarayyar Najeriya na canza wasu daga cikin kuɗaɗen da 'yan Najeriya ke amfani da su. A inda shugaban ke cewa yana da masaniya domin kwaɗe dama tuntuni shugaban bankin ya sanar da shi, wanda a cewarsa hakan wani salo ne domin dai tabbatar da daidai da kuma saita Najeriya akan turba. Duk da yake dai 'yan kwanaki bayan da gwamnan babban bankin na ƙasa ya ambata wannan lamari, an jiyo ministar kuɗi da tsare-tsare ta ƙasa Zainab Ahmad na cewar bata san komai dangane da wancan al'amari ba, abinda daga bisani aka jiyo mai magana da yawun shugaban Garba Shehu ke cewar shugaban ƙasa yana da ikon yayi abin da ya kamata, matuƙar dai ya gamsu cewa yayi ne domin 'yan Najeriya, ba wai dole ne a sanar da ministar ba. To sai dai har ya zuwa yanzu 'yan Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu, har ma dai a cewar mutane irin su Abubakar gwamnati ikon Allah na ganin cewa ai duk dukan da za a yi wa jaki taban jiya ne. To amma dai ko babu komai fatan su mahukunta, duk da dai a lokuta daban-daban talaka ne ke shan wuya, mahukunta za su sassauta.
Abin da nake hange akan wannan canjin kuɗi da za a yi alheri ne mutuƙa ga al'umma. Amma abin da nake ba gwamnati shawara, saboda abin kada ya shafi talaka kai tsaye. Wannan dala da take tashi, ya kamata ita gwamnati da ta taso wannan rigimar ta tare, ma'ana masu canjar da dala, cewar duk mutumin da wani ya zo maka da naira miliyan 100 a hannu ya ce ka canja masa dala, kamata ya ka ce ima transfer sannan ka canja masa dala, ka bashi dala. Amma in ya baka naira, ya kamata kai ma a tuhume ka. Saboda me? Saboda nairar a ita muke nema dama, neman ta muke inda aka kai ta aka ɓoye ta. Saboda haka ya mutum ko mutum ya zo ya same ka kana sai da gwal, isayi wanda ya wuce hankali ya ce a bashi gwal na miliyan 100, ya kuma ɗauko kuɗi a buhu ya baka. To ya kamata su ma 'yan kasuwa su ba da gudunmawarsu, kada su karɓa, su ce wa mai kuɗin ya yi musu taransifa in cinikin na Allah ne. Saboda kai ma an baka naira za ta zame ma abin tuhuma a tare da kai, domin ganin naira miliyan 100 a buhu ba inda za ta fito sai a gun makaryata.
To bari kuma mu je ga tattaunawar mu da Malama Amina Kobo, wanda ta bayyana cewa a irin rayuwar da ake tafiya yanzu akwai buƙatar 'yan uwa da sauran makwabta a dinga tallafa wa juna, domin dai ko babu komai ita rayuwa babu wanda ya san inda za ta kai shi. Amina Kobo na bayyana hakan ne a daidai lokacin da ta ce rayuwa yanzu ta riga ta tsanani, duk abin da kake ganin da ka fi ƙarfinsa to a halin yanzu da wuya ka iya yin kaso 1 bisa ukunsa. A don haka ne ma dai akwai buƙatar 'yan uwa masu farcen susa har ma dai da makwabta su dinga tallafa wa juna, musamman ma dai masu 'ya'ya mata, ko babu komai dai a samu saituwar rayuwa ba kamar yadda ake tunani ba.
Duk wanda ka gani akan titi yana tallan abubuwa, to neman na kansa ne. Wasun su duk tallau ne suke ɗaukowa, ba jarin su ba ne ba.
Dan dai a samu yadda za a rayu.
Dan dai su zauna layi ana ce musu wannan ba shi da tarbiyya, wannan waye. A'a, wani ya fito ne ma saboda iyayensa sun tsufa. Gashi ya gama karatun babu sana'a. To irin wannan za ka yi ta gani mutum ya fito dole ya ce bari ya nemi yanda zai yi, bari ya nemi ya zai yi, ya taimaki dan uwansa ko ya taimaki a mahaifiyata ce a kwance, a mahaifina ne a kwance, bari da wani abu ya kamata a ce na taimake shi. So amma irin waɗannan abubuwan in baka taimaki dan uwanka ba a yau, a irin wannan zamanin da muka zo yanzu, shine zaka ga lalacewa, wani dan daba ne, wani waye waye, duk waɗannan in ka tattara su zaka ga in ka ba su abin yi sai ya nutsu ya ko yayi sana'a. Saboda idan baki samu ita, in ka gyara tarbiyyar ya mace a yau, to ka gyara al'umma da yawa. Idan ka lalatar da tarbiyyar ya mace, ka lalatar da al'umma da yawa, saboda mu mata mu ne gida.
Mu mata sai kin samu tarbiyya zaki samu tarbiyyar da zaki ba ƴarki ko ɗanki. In tun farko baki samu wannan tarbiyyar ba, kika zo kika yi aure mijinki ya zama ba mai tarbiyyar ba ne ba, shi ma biyu ce ta haɗu. To haka ƴaƴanku za su yi ta tafiya, sai ka ga abin yana tafiya har jikoki, ƴaƴaye, kowa ya lalace. Amma idan aka ce ka shiryar da ƴa mace ko da guda ɗaya ce, wallahi ka shiryar da al'umma da yawa a cikin rayuwa. Saboda mu mata ka san mu ne gida.
Malama Amina Kwabo kenan a nan Kano. Bar kuma mu leƙa can birnin Jos na jihar Filato, inda rahotanni ke bayyana yadda wani matashi mai suna Muktar Bala Matazu ya rasa ransa bayan da wasu matasa da ake zaton masu satar waya ne suka bar mama sauka a ciki. Muktar Bala dai wanda ya kammala kwalejin ilimi ta Janar Hassan Usman Katsina da ke can jihar Bauchi ya rasa ransa ne a yammacin jiya sadda yake kan hanyarsa ta dawowa gida daga inda yake aiki. Matashin wanda ɗan jarida ne, wani abokinsa mai suna Bello Lukman wanda ya sha da ƙyar shi ma daga hannun waɗancan mutane ya bayyana cewa abokin nasa ya gamu da sa'insa ne a lokacin da suka baro gurin da suke aiki, wanda kuma sun tsaya ne a wani gidan mai za su sha mai, wanda kuma bayan sun sha man sun fito suka dan tsaya za su sayi ɗan kayan marmari wato dai lemo da ayaba, wanda a nan ne dai sai kawai ji suka yi ana magana ta bayan su cewa ku ba mu ilahirin abin da ke jikin. Ya ce a nan dai ɗaya daga cikin mutanen sai ji na ya sa min hannu aljihu gami da ɗaibo wayoyi na guda biyu har ma da wata ƙarama ta uku, a inda mamacin ya riƙe bakin aljihunsa, nan fa suka kama kokawa, wanda ni dai daga nan sai ihunsa kawai na jiyo yana neman a kawo masa ɗauki. A inda tuni su kuwa waɗancan mafasa sun ɗauke kwamfutarsa ta tafi da gidanka ga kuma wayoyina, wanda a nan ne dai na lura cewa ɗaya daga cikinsu ne ya buga masa wuƙa a ciki, wanda kuma ko kafin mu je asibiti ta Allah ta kasance a kansa. Rundunar 'yan sandan jihar ta Filato dai ta tabbatar da faruwar lamarin, har ma dai ta ce zuwa yanzu dai tana gudanar da bincike, wanda a cewar rundunar waɗanda suka yi wannan aika-aika za su zo hannu ko ba jima ko ba daɗe domin girbar abin da suka shuka. To yanzu kuwa bari mu je ga wani lamari da al'ummar Kano ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan abin da suka ce da alama dai ana maganin ƙaba ne, amma fa kai na daɗa kumbura. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummomi daban-daban a jihar Kano ke bayyana irin mawuyacin halin da suke ciki, musamman ma dai ga masu satar waya. Satar waya dai a jihar Kano ba sabon al'amari ba ne, musamman ma dai la'akari da yadda ire-iren waɗancan matasa ke laɓewa gami da zizarawa mutum makami su kuma fusge masa ‘yar wayarsa. Duk da yake dai a ɓangaren hukumomi daban-daban na ta shelanta cewa suna iya ƙoƙarinsu wajen ganin cewa duk wanda ya ƙwaci wayar wani an kama shi domin da ya girba abin da ya shuka. Bugu da ƙari, wasu daga cikin 'yan sintiri a unguwanni mabambanta a nan Kano na cewar ƙaramar azaba suke sha ba wajen bi da kuma kama ɓarayin na waya. Duk da yake dai a lokuta da dama sintirin da suke yi haɗin gwiwa ne da manya-manyan jami'an tsaro. To amma dai abin mamaki da kuma fargaba shine za ka sai da ranka ka bi ɓarawon waya, daga ƙarshe kai zai dawo yana farauta.
Muna ƙara da kira ga al'umma gaskiya su ƙara dagewa a kai. Wallahi ba wani abin tsoro a ciki. Ka yi addu'a, in ka yi addu'a ka tunkare su ba abin da za su iya ma. Ba ɗan bijilanci ne ko kaɗai yake iya ƙoƙarin iya kama ɓarawon waya ba misali a cikin loko. Tunda wani abin da za a yi ba lallai a ce sai 'yan sanda sun shigo cikin loko ba, sai kun dage kun taimaka 'yan sandan za su yi aiki. Mu ma dagewa muke taimaka musu suke yin aiki. Ba wani abu ba ne amma mutane ku ƙara dagewa. Kuma insha Allahu rabbi dai da taimakon Allah na san insha Allahu rabbi yanzu abin yana ƙara samun sauƙi a jihar Kano. Gaskiya 100% yanzu gaskiya an samu sauƙi na masu irin wannan ta'asar ƙwacen waya a cikin gari. Kuma gaskiya insha Allah taimakon Allah, Allah zai ba da nasara insha Allahu rabbi za ka kautar da wannan al'amarin a cikin garin Kano insha Allah. Kuma mutane su ma su ƙara shirya wuƙa ce ba wani abu ba za a ce an zare wuƙa ko ɗan bura mu ka zo da wuƙar an ka zare mun san insha Allahu rabbi in ka zare duk inda ya ma ka zo ka ce za ka amfani da ita ba za ka samu nasara ba Allah da ko ina ne a.
Har wa yau dai shi ma ga mutane irin su Abubakar gwamnati ikon Allah na da ra'ayin cewa ai duk ire-iren waɗannan matsaloli tushe suka samu, kuma idan har an so maganin su abu ne mai sauƙin gaske.
Ba za mu sami ingantacciyar rayuwa ba saboda duba da yanda talauci ya yi katutu a cikin al'umma, ya yi sansani wanda da shi ake amfani, an talauta mu gaba ɗaya, an zubar da mu gefe. Saboda haka kowane ma musifa aka zo da ita dole ka runguma in kana so ka ci abinci. To saboda haka dole ne a tashi tsaye, ku masu faɗakarwa ku ta faɗakar da iyaye da ainihin masu mulki cewa su ji tsoron Allah su gyara abubuwan da suka lalace, saboda wannan lalatar da goyon bayan su take faruwa. Saboda idan ba da goyon bayan su ba, ba za ta faru ba. Saboda abu ne wanda suke yin sa babu tsari, babu tunani, kawai suna ta jidar dukiya al'umma, suna almubazzaranci da ita, suna san musu abin da bai kai tumunin kallo ba.
Abubakar gwamnati ikon Allah wani masharhanci a nan Kano.
Bar kuma mu je ga batun yadda ake ci gaba da zaman makoki a gidan bawan Allah nan da ke unguwar Gaida a nan Kano. A unguwar Gaida da ke nan Kano, tun bayan da sako ya ishe su cewa mai gidan nasu Allah ya yi masa rasuwa, tun bayan da 'yan sanda suka zo tun daga Abuja suka kame shi suka tafi da shi bisa wani zargi da ake neman ɗansa a kai. Amma dai da mamaki sai gashi zargi akan ɗaya koma kan uba, tafiyar da aka yi da shi Alaramma, ƙarshe dai sai sako ne ya ishe iyalansa cewa su zo su ɗauki gawarsa. Al'ummar unguwar dai sun tabbatar da cewa wasu 'yan sanda ne suka yi kutse tun daga can Abuja zuwa nan Kano, ƙarƙashin jagorancin wani shugaban su wai shi Shediran, da suka bayyana cewa wai an kama wani ɓarawon mota ne wanda kuma ya tabbatar da cewa ya saci wata mota ɗauke da tsabar kuɗi naira miliyan 600, amma fa samfurin dala irin ta Amurka.